Nasarar Bola Ahmed Tinubu na zama zaɓaɓɓen shugaban Najeriya ta kawo ƙarshen muhawarar da aka shafe tsawon lokaci ana yi kan wanda zai gaji buzun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Har ila yau, nasarar tasa na a matsayin cikar wani daɗaɗɗen burinsa na rayuwa, kamar yadda ya sha ambatawa a baya. An haifi Tinubu a ranar 29 ga watan Maris na shekarar 1952, ɗa ga Abibatu Mogaji, wadda ta kasance 'yar kasuwa. Ya yi karatunsa na firamare a makarantar St. John da ke garin Aroloya a jihar Lagos da kuma sakandaren Children's Home da ke Ibadan. Ya ɗora da karatun digirinsa a jami'ar Chicago da ke Amurka, inda ya karanci fannin ƙididdigar kuɗi.
We plan to have a private sector partnership.
Shi ne gwamnan Lagos na 12 wanda ya shafe zango biyu a kan kujera. Kafin hakan ya kasance sanatan Lagos ta Yamma daga 5 ga watan Disambar 1992 zuwa 17 ga watan Nuwamba na 1993. Bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata, ana ganin Tinubu na da jan aiki a gabansa. Kaɗan daga ciki shine tunkarar matsalar tsaro da tattalin arziki, sai kuma batun sasanta jam'iyyarsa ta APC wadda ta gamu da ƙalubale iri-iri gabanin babban zaɓe. Ga sha'anin tsaro, matsala ce da har kawo yanzu ke ciwa ɗimbin 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Kawar da ita ɗaya ne daga cikin muradan da aka gina gwamnati mai ci, wadda ta zo a gabar da ayyukan Boko Haram suka fantsama zuwa sassan ƙasar bayan ƙarfi da suka yi a yankin arewa maso gabas, musamman jihar Borno. Akwai kuma batu na ayyukan 'yan tada ƙayar baya waɗanda ke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, kuma ayyukan nasu ya fi ƙamari a yankin arewa maso yamma. Har ila yau, hargowar 'yan aware da ke fafutukar kafa ƙasar Ibo zalla lamari ne da shi ma ya ɗari da sha'anin tsaro, ganin yadda ƙungiyar ta'addanci ta IPOB ke cin karenta ba babbaka a yankin kudu maso gabas. Lallai kawar da waɗannan matsaloli ba ƙaramar nasara za ta kasance ga mulkin Tinubu ba, wanda kuma akasin hakan zai zamo makamin sukar kamun ludayinsa a ɓangaren jam'iyyun adawa. Sha'anin tattalin arziki, wanda a yanzu haka ke cikin wani hali a Najeriya, zai buƙaci aiki tuƙuru wajen inganta shi. To amma ko Tinubu zai yi watsi da shirin sauya fasalin kuɗi? Duk da bayyana bijiro da shirin a matsayin wani mataki na kyautata tattalin arzikin da daƙile satar dukiyar jama'a, zababben shugaban ya yi zargin cewa an yi haka ne da gangan domin haddasa wa takararsa matsalar da bata siya ba da kuɗinta. Batu ne da hatta tsakanin gwamnoni an jiyo yadda suka riƙa sukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sunan nuna damuwa da matsin rayuwa wanda tsarin sauyin ya haifar akan 'yan Najeriya. Sannan ga batun rufe iyakokin ƙasa, mutane da dama ciki har da ƙwararru na da gamsuwar cewa rufe iyakokin Najeriya da aka yi shine ƙashin bayan hauhawar farashin kayan masarufi, ƙasar harkokin cinikayya tsakanin 'yan Najeriya da kuma daƙile ɗimbin ayyukan yi. To amma la'akari da alfanun matakin na bunƙasar tsarin dogaro da kai ko kuma faɗaɗa hanyoyin samun kuɗi daga ɓangaren mai zalla zuwa fannin noma da sauransu, ba lallai zababben shugaban ya amince da sake buɗewa ba. Illa kawai da za a yi hakan, to zai iya faranta wasu da dama. To yanzu mu kalli batun yanayin lafiyar Tinubu. Jam'iyyun adawa sun sha amfani da wannan gaba wajen bayyana rashin cancantarsa ga shugabancin 'yan Najeriya sama da miliyan 200, duk da cewa shi da kansa ya gamsu zai iya. Shafukan sada zumunta sai da suka zama wani dandali na wallafa bidiyoyin Tinubu da ke nuna yadda ake ba shi kula ta musamman, kamar dafa shi idan yana tafiya. Sannan an yi ta wallafa sautin muryarsa a lokutan da yake ƙoƙarin furta wata kalma wadda ka rasa ma'ana a kunnuwan wasu.
A town hall different from Blue, Blue, Bulaba.
Is hereby declared the winner and is returned elected.
To duka bayan wannan a iya cewa ta tabbata gwamnonin Arewa sun cika alkawarin tabbatar da miƙa mulki ga yankin Kudu, kamar yadda suka sha bayyana hakan a matsayin yi wa abokan zama adalci. Ko da yake ana ganin kansu suka yi wa, domin yawanci sun kammala zango na biyu na kujerunsu ne, a don haka suke neman kafa gwamnatin da za ta ci gaba da damawa da su. To idan ma haka ne, da mai Tinubu yake shirin saka waɗannan gwamnoni da ma dukkanin waɗanda suka ba shi gudunmawa, musamman waɗanda ba su yi nasara a kujerun majalisa da suka nema ba? Sannan ganin yadda kowane ɗan takara cikin jam'iyyu hudun da suka ja hankali ya yagi ƙuri'u masu gwaɓi kamar Atiku Abubakar na PDP, Rabi'u Kwankwaso na NNPP da kuma Peter Obi na Labour Party, ko Tinubu na da shirin gayyato su domin gudanar da gwamnatin haɗaka?
They want to hear.
Cikin kwanaki 100 na farkon mulkinsa, da me zai gamsar da 'yan Najeriya cewa ragowar lokacin da ya rage masa alkhairi ne? Mun bar wa lokaci.